Wallahi yayi magana ya ce wallahi duk ran da babu Gumi sai nan ne za a gane muhimmancin wurin da ya tare.
Gaskiya ne.
Yawwa, da yadda ake kalla, domin idon su kaga shi Gumi ya haɗa abubuwa, malam, kusan guda akan ce uku ko huɗu.
Alhamdulillah.
Manya manya. Na farko shi jami'in tsaro ne.
Gaskiya ne, masanin tsaron ne.
Yau masanin tsaro ne.
Gaskiya ne.
Ya ritaya ne, ai shi da ko ya ritaya soja.
Ilimin ba yana nan ba?
Yana nan.
A wannan shine gaskiya, ai adalci kenan.
Yau kuma na biyu, malam, zaka ce kuma likita ne. So kuma gwagwado a ilimin addini ɗin nan shi alhamdulillah gwagwado ya je ya yi karatu.
Usuli ne.
Yau.
Su kuma usuli shi zaka fi samu da tausayi.
Na'am.
Idan da aka ce maka karanta usul, za ga yana da fahimtar rayuwar jama'a da al'amarin al'umma. To in dai an koma ɓangare dole a yi mashi abin nan. Wato Dr. Gumi, Dr. Gumi akwai abu yana da mazaya, abubuwan da Allah ya baiwar da Allah ya masa. Ni nan da kake gani ina faɗa saɓani da shi a wasu gefe, amma ni wala yajrimannakum shana'anu qaumin ne ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To ni inda nake da muwafaqa da shi, wato baya siyasar wani mutum kaɗai. A'a, Dr. Gumi shi wa zai amfani al'umma a siyasance, in kaga ya laƙe to yana tsayawa ne wajen wanda zai amfani al'umma. Haka na fahimci Dr. Gumi. Abu na biyu da Allah ya yi wa Dr. Ahmad Gumi, Allah ya yi masa ƙana'a da gudun duniya.
Gaskiya.
Gudun duniya wannan abu ne da Allah ya yi shi, kuma muna yaba masa kan wannan. Ya biyo mahaifinsa a nan wurin 100% wajen gudun duniya.
Wallahi malam, Numfashi ka a wannan gaban bai fi shekaran jiya ko jiya ba. Ina magana da zan faɗa shi ma babban limamin Sultan Bello.
Alhamdulillah.
Ina ganin kamar wasu ne suka kusance shi idan kusa neman wani bayani game da doctor ɗin. Sai ce wallahi tallahi in dai dan abin duniya yake to wallahi ba za ku kama doctor Gumi ba.
To ni ina nesa. Amma ina kusa. Gwargwadon abin da ke gudanawa ina sani, ɗan Kaduna ne ni.
Ya ce shinkafa aka kawo ta bana. Ya ce ka san da gidan shi rumbu ne ko tirela nawa ne gidan zai cinye.
Gaskiya ne.
Ya ce amma ce a kata Sultan Bello. Ko buhu kaga irin wannan
Wato duk wanda ya tuhumci Dr. Gumi da al'amarin duniya sai dai ya faɗi san rai. A duniya akan neman duniya baka iya kama shi.
Gaskiya.
Sannan in ka tuhumci Dr. Ahmad Gumi da tsoro to baka yi wa kanka adalci ba.
Gaskiya.
Allah bai yi shi da tsoro ba.
Gaskiya.
Ka iya kama shi da wasu kurakurai a wani gefe a matsayin shi na ɗan adam, amma wannan abin da ka ji ina faɗa, ina faɗan abin da in Allah ya tambaye ni zan maimaita.
Gaskiya.
Don haka shi Dr. Gumi muke kira ga gwamnati, maimakon ta ɓata wa kanta lokaci, ta nemi haɗin kansa ne ya taimake ta. Kamata ma ya mata aikin kuɗi, amma dan Allah yake yi, ya taimaki gwamnati wurin warware matsalar barayin daji. Wallahi zai iya.
Wallahi.
Kuma Allah ya bashi wannan baiwan. Kuma ka san wani abu, su mutanen dajin sun yarda da shi.
Sun yadda.
Sun aminta da shi.
Sun yadda.
To shikenan, ai an samu gaban warware matsala. Lafiya.
To malam, wani gudu ba hanzari ba. Shine zaka ga idan ka yi irin wannan ƙoƙari irin na waɗannan manyan malamai da ka kwatanta misali da su, sai ga kuma in ba a yi sa'a ba kuma sai a yi ƙoƙarin biyo ka da cutarwa ko sharri.
Na'am. Allah shiga fata malam. Duk wanda ya san ni a inda na saba da mutum ina faɗa, yanzu ba na yi maganar Dr. Gumi ba.
Banda sharri na ɗan adam da mutum zaka isko yanzu ko a hukumance sai kuma a yi ƙoƙari wani lokaci in ba a yi sa'a ba a nemi a cutar da kai ta
Wannan ai Allah shiga bata malam. Yanzu misali ai kwanan baya an gayyaci Dr. Gumi. Ko ba haka ba?
Haka.
Dr. Gumi ai malami ne. Namiji ne. Ni ka iya ban tsoro da bindiga.
Gaskiya.
Amma ba ka iya ba Dr. Ahmad Gumi tsoro da bindiga.
Gaskiya.
Domin shi bindiga ai tashi ce. Don ya santa da illolinta da fa'idojinta. Don haka Dr. Gumi kamar da na siffanta na ce maka jarumi ne kuma bai da tsoro. Shi ya sani bai buƙatar ni in faɗa masa cewa duk wanda ya tsoma ƙafa a hanyar kira a da'awa sai an cutar da shi. Kuma cutarwa kakai tsammani daga gidan kuma tana iya fitowa. Daga gidanka ma tana iya fitowa. Tana iya zuwa daga hukuma, tana iya zuwa daga makwabta, tana iya zuwa ga abokan aiki, ba inda ba ta zuwa. Wa kun da'iman mutawaqqi'an lil hadithati. Don haka wannan magana cewa za a nemi a cutar da mutum, wannan ai bai cikin.